Cité Député a wannan gari na birnin Yamai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikhlasi da kuma tabbatuwa akan sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine darasinmu na 55 daga cikin jerin karatun da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, kuma muna nan muna cikin karatu cikin babun fil mujahada. Za mu yi ƙoƙarin ba da tambayoyi guda biyu da aka bado, domin galibi akwai tambayoyi da ake turowa. Idan muka ga tambayoyi ne waɗanda bayanan su cikin karatu yake, ko ku mun gabatar da su, to ba za mu tsayawa maimaita su ba, ko muga tambaya ce wadda ba ta da ma'ana cikakkiya, to ba za mu tsayawa kansu ba. Shi yasa waɗanda suke da tambayoyi waɗanda suka ban ba su amsa ba, akwai su, mun yi bayanin waɗannan maganganun cikin karatu da ya gabata. Tambaya ta farko, dan uwa ke tambaya dangane da halaccin shiga makabarta da takalmi. Yake cewa ya ga waɗansu in za su shiga cikin makabarta suna cire takalmi, bi ma'ana ba sa sa takalma, sai su bar takalma su waje ko su riƙe takalma su ga hannu. Shine ke tambaya, shin ya halatta, akwai nassi akan hakan? To wannan matsala ce wadda take da matuƙar mahimmanci, matsala ce da ya kamata a ce musulmai su san da ita, kuma matsala ce wadda malamai suka yi bayani kanta. Akwai hadisin da ya tabbatar da hakan. Sannan kuma kamar da wani zai jin cikin waɗannan maganganu, akwai maganganu da malumai suka yi wanda malumai sun ɗanyi saɓani akan wannan matsala. Malumai sun ɗanyi saɓani akan wannan matsala. Idan muka duba mazhaba ta Hanafiya, suka tai akan cewa ya halatta a shiga makabarta da takalma. Haka wa mashhur mazhabu Shafi'iyya, haka sananne a cikin mazhaba ta Shafi'iyya, su ma suka ba da halaccin ya halatta a shiga cikin makabarta da takalmin, mutum ya sanya takalmin shi. Suka buga hujja da hadisin Anas, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa idan aka bizne mamaci, Annabi yake cewa lokacin da kuke juyawa za ku koma zuwa gidajenku, Annabi yake cewa innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, wannan mamacin yana jin kukan ko takon takalman waɗanda suka bizne shi za su koma gida, kuma yana jin mala'iku za su zo mishi domin tambayoyi. Ƙarƙashin wannan hadisi suka yi istinbati, suke cewa kenan wannan ya nuna halaccin shiga makabarta da takalma, saboda ƙarƙashin wannan hadisi, wanda kuma hadisi ne ingantacce, da sauran malumai waɗanda suka tai akan haka. To amma in muka duba kuma akwai sanannen hadisi na Sibtiyataini, hadisi ne wanda ya inganta, hadisin Bashir ibn Khasasiya. Bashir yake ba da labari cewa wata rana yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bashir ibn al-Khasasiya sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah ta tabbata gare shi. Yake cewa wata rana shina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka shiga cikin makabarta. Hadisi ne wanda tabbataccen hadisi ne, ingantacce ne, ya samu inganci. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce. In muka duba, yana cikin Sunan Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Haka muka duba Ibn al-Qayyim, akwai Tazibi Sunan, Ibn al-Qayyim ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne shi ma ingantacce. Haka muka duba Imamun Nasa'i, Ahmad bin Shaiban ko ya fitar da shi ma wannan hadisi. Haka muka duba Ibn Majah, Ibn Majah shi ma ya fitar da wannan hadisi. Haka muka duba Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yake cewa isnaduhu jayyid. Haka muka duba Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Shi ma ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne wanda yake tabbatacce. Hatta Ibn Hazm sai da hitar da babu taharimi alal mashi bin ni'ali, sai da hitar da babin da ke nuna haramcin tahiya cikin makabarta da takalma. Hadisi ne wanda isnadin shi dai tabbatacce ne, duk da za ka samu an samu wani daga cikin malamai waɗanda ya ce wannan hadisi hadisi ne wanda bai tabbata ba, yake raunana shi. Wadda magana ba magana ingantacciya ce ba. Malaman hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne sahihi. Hatta Muhammad Nasiruddin Albani ya fitar da wannan hadisi. Muka duba hatta cikin Ahkamul Jana'iz, muka duba a Ahkamul Jana'iz safaha ta 38, ya fitar da waɗannan maganganu akan wannan hadisi, ingancin shi. Ma'ana, Bashir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna tahiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin makabarta, aka biyo makabarta wadda take ta mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa waɗannan bi ma'ana sun yi bi ma'ana hasara, sun yi hasarar rayuwarsu, saboda gashi sun mutu ba su karɓi addinin Musulunci ba. Da aka shiga wajen makabarta ta musulmai, ta mumunai, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa lalle waɗannan sun samu babban rabo, sun samu babban rabo sakamakon sun mutu akan Musulunci. Ana nan sai Annabi ya ga daga cikin sahabbansa wani yana tafiya da takalmansa, yana tsallake kaburrukan da suke wannan makabarta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa shi cire takalmansa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi hadha rajula bi ilqa'i na alaihi. Annabi sai ya umarce shi da cewa shi cire takalminsa. Lamma ra'ahu yamshi bainal maqabiri, lokacin da Annabi ya gansa yana tahiya tsakankanin makabarta da takalma, yana tsallake kaburbura da takalmin shi. To kaga ƙarƙashin wannan hadisi sai malamai suke cewa bai halatta mutum ya shiga makabarta da takalma, wanda har malamai suka yi maganganu, shin wannan magana da Annabi ya yi littahzir ne, littahzir ne au littahrim ko littanzih, littanzih ne ko bi ma'ana littahrim? To ƙarƙashin wannan hadisi, hadisi ne tabbatacce. Malaman hadisi waɗanda suke da ilimi akan hadisi sun tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce, wanda ko da mutane ba sa yi, wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal in muka duba hatta Ibn Hazm babi ya fitar da haramcin shiga makabarta da takalma, haramcin shiga makabarta da takalma. Haka yi muka duba cikin Almugni na Ibn Qudama, in muka diba cikin mujalladi na 2, safaha ta 224, mutum zai ganin wannan bayani. A taƙaice abin da za mu iya fitar ƙarƙashin wannan hadisi shine bai halatta mutum ya shiga makabarta da takalman shi, sai dai da larura. Wannan kuma shine abin da malamai suka yi a kansa. In muka duba hatta Ibn al-Qayyim, in muka duba hatta malamai na waɗannan lokuta, in muka duba shine fatawa na Lajnatu Da'ima. Haka in muka duba Ibn Baz, haka in muka duba Ibn Usaimin rahmatullahi alaihim, duka sun tai akan cewa bai halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma ƙarƙashin wannan hadisi. To malamai sukan ƙoƙarin wancan hadisi shi kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ana jin mamacin yana jin tafiyar takalman su lokacin da za su koma. Kaga shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda sanadin shi ingantacce ne. To amma in muka duba wancan, Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ne yake badawa. Annabi na ba da labari cewa lokacin da aka bizna mamaci, mutane za su juya su koma gida, yana jin tafiyar takalmansu. Wannan Annabi yana ba da labari ne. Malamai sun yi maganganu akan wannan. Shi kuma wannan Annabi hani ya yi. Wanda duk wanda yake da ilimi kan hadisi ya san abin da ke tsakanin abin da yake khabarun ne, Annabi yana ba da labari ne, da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cire takalmanka.
Ba za su akwai bambanci tsakanin wannan, babu cin karo tsakanin waɗannan hadisan guda biyu. Abinda malamai suka tai akan shi, lokacin da ya halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma shine lokacin da cikin makabartan nan akwai ababen cutarwa. Misali, akwai kaya, mutum na jin tsoron zai taka kaya, ko akwai wasu kwalabe, ko ana tsananin zafi, ko akwai caɓi, mutum zai cutu in ya aje takalmansa ko in ya riƙe takalmansa ga hannu. To sai malamai suke ba da halaccin saboda cutarwa, sai suke ganin cewa ya halatta mutum ya tai saboda wannan larura. Amma idan babu waɗannan, to bai halatta mutum ya shiga cikin makabarta da takalma. Wannan fa shine abu sananne, ko da mutane ba sa aikatawa, wannan ba shi zai sa a ki faɗin sunna ba wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kada ka ga wata rana wani ya shiga makabarta ya cire takalmansa, ka gane shi kamar ya zo da wani sabon addini. Ba sabon addini ba ne ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi bal shi yayi umarni da hakan. Kenan wannan sunna ce. Kuma yana ɗaya, malumai sun yi bayanai ƙarƙashin wannan hadisi na Bashir, malumai sun yi istinbati ƙarƙashin maganganu da yawa, aka fitar da matsaloli da yawa ƙarƙashin wannan hadisi, hannu da halaccin rin haramcin bizne mutumin da yake kafiri a cikin makabarta ta musulmai, kuma da nuna kaskanci mutum ya shiga cikin makabarta da takalman shi yana nuna izza da ɗaukaka, wani zai irin wasu abubuwa haka, kuma kana tsatsallake 'yan uwanka da suke bizina a wannan wuri kana saya da takalma. Don haka dai in babu abin cutarwa, mutum ya riƙe takalman shi ya shiga, ko ya aje su, ko ya riƙe abin shiga hannu ya shiga. Wannan sunna ce fa. Kuma Annabi ya yi hani da ce ma wannan sahabin ya cire takalman shi, kuma wannan sahabin sai da ya dibi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabin shi ma bai da takalma. Kenan wannan shine sanannen abu da malaman hadisi suka fitar. In mutum na son ƙarin bayani, yana duba cikin waɗannan littattafai, hadisi ne ingantacce wanda kamar da muka yi bayani cikin waɗannan hadisai da malumai, waɗannan littattafai na malumai, hatta hina nan cikin Musnad na Imamu Ahmad, hatta Ibn al-Qayyim kamar da muka ce cikin Tahzibi Sunan ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Hina nan cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Imamun Nasa'i Ahmad ya fitar da shi ma wannan hadisi. Hadisi ne dai wanda babu kwankwanto kansa, sai dai ya rage ga mutane, kaga mutane kowa na shiga da takalman shi. Kenan wannan kuma bai hana a karantar da mutane abin da ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta biyu a taƙaice yana magana kan idan mutum ya halatta a faɗi aibi na mutum, kamar a faɗi kuskure na mutum, in mutum ya yi kuskure a ce wane kaza, wane ya kuskure kaza, wane ya kuskure kaza, ko wane ya aikata abu kaza wanda bai da kyawu. Wannan ya halatta, amma ya zamanto cewa na farko wanda za ka fara nuna ma kuskurensa shi na wanda ya wannan kuskuren, da kuma da usulubi wanda yake kyaukyawa mai kyawu. Wani ya aikata, ya faɗi wani magana mai wanda ba ta da kyawu cikin addini, ko ya yi wani kuskure cikin mantuwa, ko ya yi wani abu ma da ganganci, to ba cikin jama'a za ka zo ka yada wannan abu ba, a'a, za ka neme shi ka sanar da shi cewa wane ka yi kuskure wuri kaza, ko wane abu kaza da kake yi bai da dalili, ko wane abu kaza da kake yi haramun ne a addini, bai halatta ka aikata shi. Ai shi yasa muka duba Ibn Qudama rahmatullahi alai yake cewa kada kana salaf yuhibbuna man yunabbihuhum, kada kana salaf yuhibbuna man yunabbihuhum. Su salaf magabata sun kasance suna son wanda zai zuwa ya ce musu wane kayi kuskure kaza, wane kayi kuskure kaza. Sai ke cewa wal'an, yake cewa yanzu kuma, yake cewa wal'an minan nas, yanzu da yawa za ka samu daga cikin mutane suna kyamar waɗanda ke nuna ce musu sun yi kuskure wuri kaza. Wannan mutumin da ya zo ya ce ma ga kuskure da kai ko kaza da kake bi da kyawu, wannan cikakken masoyinka ne. Ya halatta idan mutum ya kuskure a zo a ce wane ya kuskure wuri kaza, ga yadda za a yi a gyara. Wannan aƙida ce ta salaf.
Amma kamar yadda muka ce, mutum ya bi da usulub, ba zuwa cikin al'umma za ka yi baka ta yaɗawa wani kaza ne, wani kaza ne. Kaga wannan akwai cutarwa, kuma akwai rashin adalci, akwai ba kayi ne ba da manuwa wadda take kyaukyawa. Kenan ya halatta idan mutum ya kuskure a faɗi kuskuren da ya yi. Insha Allah yau.